Tarihin Misira zai koyi. Akwai masu ganin cewa Fir'auna wanda ya zamani da Annabi Musa, wato Ramesses na biyu, Bahaushe. Akwai dalilai da dama da suka nuna cewa waɗanda suka kafa Misira na farko baƙaƙen fata ne. Waɗannan mutane da suka kafa Misira ta farko ba ainihin jajayen fata ba ne kamar yadda ake nunawa yanzu a fina-finai da kuma wasu rubuce-rubuce. Tarihi na rubutu da na sassaƙa da na sassaƙe-sassaƙe da ragowar mutum-mutumi da kuma gawarwakin da aka tono a makabartu fir'aunonin Misira da suka gabata, wato Misira ta dauri wacce ake kira da Kemet, da wasu zane-zane da kayayyakin da aka samo su a cikin kaburbura sun tabbatar da cewa mutanen Misira waɗanda suka kasance masarauta mafi shahara da ɗaukaka a tarihin ɗan adam, wanda ake iya rubutawa na al'ummomin da suka gabace mu. Abin da ya tabbatar shine waɗannan mutane baƙaƙe ne, baƙaƙen fata ne wulik kamar ni da ke. Haka binciken ƙwayar halitta da ake cewa DNA wanda aka yi a ɗakunan bincike, manya-manyan ɗakunan bincike na kimiyya na duniya, ya tabbatar da cewa baƙaƙen fata ne suka ɓullo, waɗanda suka ɓullo daga yammacin Afirka, wato inda ake cewa Sub Sahara, inda yanzu a ƙasashen irin su Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka wannan suke. Daga nan ne mutanen da suka kafa Misira suka tuɗaɗo, suka yi ƙaura, suka je zuwa inda ake cewa Nubia. Daga Nubia kuma yanayin yau da gobe na ƙaura ya kai su inda aka kafa Misira. A wata ajiyayyiyar gawa ta wani yarima, wato ɗan sarki da ake kira Mihtra, ɗan sarkin Fir'auna Tutmosi, wanda ya rayu a shekara ta 1550 kafin haihuwa Annabi Isa, ya shekaru sama da 3,000 kenan da 500 da suka gabata. Wannan mutum da ake iya ganin hotonsa, wannan gawa ta nuna cewa baƙar fata, kowa gashi nan yana ganin sa baƙar fata ne, da gashinsa irin na baƙaƙe mai ƙananan naɗe-naɗe, da fatar jiki, launin fatar jiki, da hanci da leɓe. Ga hoton nan dai ana iya ganin sa. Haka kuma sassaƙe-sassaƙen fir'aunoni da mutanen fada na mutum-mutumi da aka yi su a muhimman gurare a fadojin fir'aunoni da kuma ɗakunan bautarsu da ke ɗauke da surori, yana ɗauke ne da surorin baƙaƙen mutane. Hatta Fir'auna Tutankhamun, wato Fir'auna wanda yake kaka ne ga Fir'auna Annabi Musa, Ramesses na biyu, shi ma wannan mutum baƙi ne. Haka shi ma gawar Fir'auna, tunda ana iya ganin ta ma yanzu a tarihi, ita ma ta nuna cewa baƙin mutum ne, ba farin mutum ba ne. Wanda suka rayu a ƙarni na 18 kenan, daula ta 18. Waɗannan mutane dukkaninsu masu mulkin Misira na wannan zamanin baƙaƙen fata ne, kamar yadda tarihi ya nuna, da kuma sassaƙe-sassaƙe da aka yi da zane-zane da suke cikin manyan fadoji da kuma ɗakunan bauta da wanda aka samo a kabarurrukan wasu daga cikin fir'aunonin. Amma abin mamaki da yake faruwa shine ana nunawa a cikin fina-finan da ake a wannan zamanin irin na Hollywood da kuma littattafai na rubuce-rubuce da tarihi da aka samar da su, su kowane lokaci suna ƙoƙarin nuna cewa mutanen da suka kafa Misira, wanda suka sari Misira da fari, suka yi gine-gine, suka samar da sakafa mafi bunƙasa a duniya, wannan mutanen fararen fata ne. Wannan yasa a shekarun baya aka samu wasu mutane da suka dinga bin suna sassaƙe leɓɓa da hancinan fir'aunoni da mutanen fada waɗanda aka yi mutum-mutuminsu a fadoji da kuma waɗanda aka tsinto su a cikin gawa a cikin kabarurruka, suna domin su ɓatar da asalin cewa baƙaƙen fata ne. Za ka ga kowanne mutum-mutumi da aka samu, za ka ga cewa an kankare hancinsa, an kankare leɓensa. Domin me? Domin idan aka bari kowa zai gane cewa ya wannan suna da manyan leɓɓa ne da kuma hanci mai faɗi irin dai namu baƙaƙe. Da kuma haka kuma haka zalika in ka duba fir'aunoni da aka fitar da su, duk suna yin wannan, da kuma irin wasu irin ragowar jikkuna na ko kuma gawarwaki da aka samu na wasu daga cikin matan fir'aunoni haka, matan fir'aunonin da suke yayi da shahararrun fir'aunoni, wato sarauniyoyi, Za ga su ma an fasa hancinsu ko kuma an lalata fuskarsu yadda kada a iya ganewa cewa waɗannan mutane baƙaƙen fata ne. Wannan kuma ƙoƙari ne na ɓoye tarihin baƙaƙe da suka samar da masarauta mafi saƙafa da shahara da ɗaukaka da kuma a duniya, suka kuma samar da gine-gine da fasahohi da ilmummuka masu sarƙaƙƙiya wanda aka gina, suka yi amfani da suka gina dalolin da suka zama ɗaya daga cikin abubuwan da suke guda bakwai na ban mamaki ta ajizi da ɗan adam ya samar, musamman dalar Giza. Dalar Giza har yanzu an yi amfani da kwamfutoci da ilimin artificial intelligence, ba iya gano yadda wasu irin fasaha aka yi amfani da ita aka gina wannan dala ba, waɗannan daloli ba, da kuma abubuwan da yake cikinsu. Za mu yi a sannu a hankali za mu kamo muku tarihin waɗannan mutane da yadda aka samar da waɗannan daloli. Za mu gani, za mu ga abubuwan mamaki da suke tattare da su da kuma abubuwan da aka samu a cikinsu. Waɗannan mutanen da suke mulkin mallaka, waɗannan mutanen da suka gabata wanda suka samar da su, ba ko waɗannan mutane ba ne, baƙaƙen fata ne. Amma saboda sharrin 'yan mulkin mallaka wanda suka zo daga baya suke ƙoƙarin nuna cewa ba baƙar fata ba ne suka samar da wannan abun. Domin sun ɗauki baƙar fata bai da ilimi, bai da tunani, sun ɗauke mu ma kamar wasu birai. Amma kuma gashi sun samar da wata sakafa da wani ilimi wanda har yau ɗan adam bai iya ma fahimta sa ba, ballantana a gano yadda aka kafa su. So a tarihin da za mu kawo wannan shiri, za mu rinka kawo shi ne gutsurohi ne lokaci-lokaci, haka kuma kashi-kashi. Za mu gano, za mu kawo tarihin dauloli na da da na yanzu na Misira da Misira ta dauri, wato wadda ake kira Kemet, da tarorin fir'aunoninsu da kuma asalinsu daga inda suka taso, da kuma launin jikinsu da yaren da suke magana da shi, yadda za mu iya ganowa ce shin da gaske ne fir'aunar Ramsisu Bahaushe ne ko ba, ko kuma ainihin Misira na asalinsu Hausawa ne. Za mu leƙa manya-manyan ɗakunan tarihinsu da dalolinsu irin su dalar Giza da abin da ake ce masa Sphinx, wata halitta mai kama da mutum mai kama da zaki. Za mu gano ya aka samar da su, ko menene yake ƙunshi a cikin waɗannan dalolin, shin kabarurruka ne na sarakunansu ko ba kabarurruka ba ne? Abin da aka iya ganowa yanzu dai ba taɓa samun kabarin wani fir'auna a ciki ba. Ana samun kabarurrukan fir'aunonin ne a wani wuri da ake ce masa King's Valley, wato dausayin sarakuna. Za mu leƙa gidajen tarihi na daban-daban da kuma manya-manyan garuruwan su irin su Alexandria da Luxor da sauransu, domin mu fahimci ainihin wannan tarihi na wannan daula mai ban mamaki ta ajizi wacce ta shahara, ta fi kowace shahara, kuma wanda ake cewa nan ne dan adam ya fara samar da fasaha, ya fara samar da sakafa da wayewa a farko fiye da kowane dan adam a doron duniya.